A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wata kotu a nan Kano ta dawo ci gaba da sauraron ƙarar mutumin nan da ya hallaka maƙocinsa saboda suna zaman doya da manja. Yanzu haka dai wani yaro ya shaƙi iskar ‘'yanci daga zaman gidan ɗan Kande bayan da alƙali ya aike da shi gidan maza saboda ya lakatawa abokinsa Zabira. Sannan ‘'yan Hizba a nan Kano sun yi habzi da wasu ‘'yan 50 yayin wani samame. Muna nan da labarin yadda wata mai tallan gyaɗa Amaro ta zama miloniya. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanku da yau, kuma sannunku da haƙurin sake jin aman sautin muryar Bilyamin El Idris Tudun Wada ta cikin wannan shiri na Inda Ranka, wadda masazancin magana kan ce ka sha kallo, kuma a yau ma kamar kullum kamar yadda aka saba, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri na Inda Ranka gadan-gadan, bari mu sake yin amfani da wannan dama da sake faɗowa hannunmu, mu sake tunawa al'umma, musamman ma dai mabiya bakan gwagwarmayar mu a rayuwa, cewa duk al'ummar da surutu da guzur tsoma ya yi mata katutu, to shugaba kurma ne ya fi cancanta da ita. Wadda hakan ke nuni da cewa mutumin da duk kake tare da shi a matsayin mu'amala ta yau da kullum ya gaza fahimtar dalilin yin shirinka, to ko da ka buɗi baki ka yi magana ma ba fa zai taɓa fahimtar ka ba. Da fatan al'umma za dai a ci gaba da yin amfani da mai ganin don gudun yin saƙa mugun zare. Kuma a yau bari mu fara wannan shiri na Inda Ranka da kallon yadda tsadar rayuwa ke ci gaba da sauya tunanin mutane ta fuska zamantakewarsu da sauran al'umma, ko dai da 'yan uwansu na jini ko kuma a'a waɗanda rayuwar gwagwarmayar yau da kullum ce ta haɗa su. Ko shakka babu yadda mutane ke cewa suna da kuwa tamkar fulan caca a daidai irin wannan lokaci da ake ci gaba da kokawa kan yadda al'amura ke ci gaba da canzawa, akwai buƙatar mutane su dinga ƙoƙari suna gane bambancin da ke akwai tsakanin ƙugin ciki da kuma na ƙaba dangane da halaye da ɗabi'un mutane a daidai irin wannan lokaci na tsadar rayuwa, wadda hakan ke nuna da cewa akwai buƙatar hankalin fa mai yankan kaba ya koma garna ta fuskar yin la'akari da yanayin mutane a kowace daƙiƙa ta agogo, domin a kowane lokaci lissafin canzawa yake yi ta fuskar ɗabi'un jama'a, saboda yadda lissafi ke ci gaba da rikicewa mutane ta kowace fuska ɗin, wadda kuma duk inda mutum ya je ya dawo ta malam dai ba ta wuce amin, wato magana ce dai ta tsadar rayuwa wadda ke zama silar hasala jama'a, ba kuma tare da ware boka ko malam ba, kasancewar da bawalin faso da na liman in dai maganar tsadar rayuwa ne tsakanin jama'a duk najasa ne, sai dai kawai a yi taɗin bambancin zarni, ko da yake in ji Hausawa abin da duk ruwan zafi ya dafa in an haƙura ruwan sanyi ma zai dafa shi. Mai sauraro, a irin wannan hali da ake ciki, a baka shawarar yadda zaka zauna da mutane lafiya. Mai sauraro, a irin wannan hali da ake ciki na matsin rayuwa, a baka shawarar yadda zaka zauna da mutane lafiya ya fi a baka naira miliyan 5, domin shi kuɗi ba komai ba ne idan babu zaman lafiya a kowane lokaci. Shi yasa mahankalta ke cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Bari mu ji ra'ayoyin mutane kan yadda suke kallon wannan batu na da a baka shawarar yadda zaka zauna da mutane lafiya ya fi a baka kyautar naira miliyan 5.
A gara miliyan 5 ɗin, domin zan iya shawo kan jama'a, shawarar mu ta daidaita, su san cewa eh, ni masoyi ne wanda zan sa su a tafarkin da za su ci riba ne su ma.
Amma zaman lafiya baka san ya zama dan sarki ba.
Yau ai zaman lafiya baya yiwuwa ma sai ka samu natsuwa da ci da sha da sutura da komai, to a lokacin ne za ka samu zaman lafiya. Talauci ai ruɗa mutum yake, talauci yana sa ridda, wadata tana sa izgilanci.
A to wannan yanayi ai kowa ya sani, in ka samu miliyan 5 ai ka zauna da jama'a lafiya. Matuƙar za ka ɗan kyauta musu, tunda addini ma ya ce zuciya tana son wanda ke kyautata mata. To in dai ka da miliyan 5 ɗin ka ɗan kyauta jama'a, za ku zauna da su lafiya. Amma baka da ko sisi, magana maka kallon ka za a yi ma dariya.
Turka shi. Hatta ita kyautar ma da mutane suke bayarwa yanzu saboda yadda aka ruɗe, wasu idan sun tashi ba da tallafi ga jama'a, maimakon sanya hannun dama su mika musu, sai ka ga sun mika musu da hannun hagu. Kuma abin mamakin ma duk da cewa kwata-kwata baya cikin tarbiyya Islamiyya ba wa mutane abu da hannun hagu. Shin kai a matsayinka na talaka mai tarbiyya yanzu a ce a zo a baka miliyan 7 da hannun hagu, anya kuwa za ka karɓa? Domin dai mun san shi talauci ba hauka ba ne. Kasancewar tarbiyya ita ce gaba da komai ta fuskar mu'amala, bari mu ji abin da wasu ke faɗa.
Sunana Al'amin Aminu Sayyidi Ɗanbatta. Wallahi zan karɓa. A da hannun ko wallahi zan karɓa mai gida. Wallahi sai na karɓa mai gida.
Sunana Mahmud Ahmad. A'a, ba zan karɓa ba har ga Allah, saboda ya saba addinin Musulunci. Kamata ta yi a ce an bani da hannun dama, saboda ko an bani da hannun hagu mai yiwa in ba Allah ya taimake ni ba, ba za ta yi albarka ba.
Sunana Nura. Eh to gaskiya da hannun hagu kace ko? To ban san wane irin hannu ne zai miƙo min abu nan ɗin ba.
Yawwa, amma zan karɓa. Eh, in ina cikin hayyaci na zan iya ankarar da shi.
Amma a yanzu ba?
Eh, a yanzu bana cikin hayyaci na gaskiya.
Karɓewa za ka yi?
Zan karɓa. Eh, zan karɓa, zan karɓa sosai ma kuwa. Ko da a ce ba kai miliyan 7, kai ko da ma 1,000 ce ka miƙo min, zan sa hannu in karɓa. Mutane duk a gigice ake, ba za a yi la'akari ma da wannan abu nan ɗin wani shari'a cewa addini ne ko wani abu nan ba. Yawwa, za a karɓa.
Ni wallahi in ka miƙo min miliyan 7, ni ba ma da hagu ba ma da ƙafa ma ka miƙo min zan karɓa, saboda yanzu a garin nan ana shan wuya sosai, duk an firgita mu.
Gaskiya ne, hadisi ya yi magana akan wannan, amma shugabanninmu duk sun lalata komai.
Shin ko ya halatta saboda tsananin matsin rayuwa a miƙo wa mutum kuɗi da hannun hagu da gangan kuma ya sa hannu ya karɓa? Mai sauraro, a sauran shirye-shiryenmu na nan gaba za mu ji fitowar malamai. Allah dai ya sa mu dace. Uwar gida, ba na aron biranki, yau amarya a gidansu za ta kwana. A matsayinki na uwar gida, za ki miƙa masa biran ne ko kuwa? Bari mu ji abin da mata ke faɗa kan wannan batu.
Rafiyatu Aisani. Gaskiya ba zan iya miƙawa ba, saboda ban sani ba ni ma ko za ta kasance a haka. Ƙwaran mata kyakkyawan zato, saboda ni ma ina so wata rana idan haka ta faru a kaina in samu mai tare.
A wallahi zan miƙa da gudu ma. Ai wallahi in bai iya rubutu ma zan rubuta mai. To yayi niyyar sakin ta kaga. Tunda ko ban miƙa ba dai dole sai ya sake ta. Wanda ma miƙa mai ya sake ta, ta Allah ya bata wani.
Sunana Safina. A gaskiya ba zan iya miƙa ba, saboda ni ma ba na son ya faru a kaina.
Basma Abdullahi. Ba zan miƙa ba, dan lokacin da ya je neman auren nata suna soyayyan bai faɗa min ba. Munafunci ne zai sa yanzu ya ce min kawo biro yayin da zai sake ta? Ai ban sani ba.
Sunana Khadija. Idan ya ce in bayar, zan bayan mana, zan bayar sosai, saboda na san ko ban bayar ba ma zai iya sakinta. Shi sa gwanda ma in bayar shi. A'a, na goyi baya a sake ta. A sake ta gaskiya.
Za ki miƙa wa biran?
Eh, zan miƙa biran sosai ma.
Mai sauraro, wannan fa yana nuna maka halin da ake ciki ne ta fuska zamantakewa. Yanzu bari mu taɗin muhawara kan taɗin aure, tunda dai mun zo wannan gwadabe. Akwai bayanai da ke nuna da cewa wasu yaran idan suka tashi yin aure ba sa ƙaunar iyayensu su zaɓa musu wadda ya dace da su, duk da cewa abin da bai hango yaro ko ya hauri mi ba zai taɓa hangowa ba. Mai sauraro, kai ne babban attajirin garinku ya zo yana son ƙanwarka da aure a irin wannan lokaci na tsadar rayuwa, amma ita a tafau ta dage kan cewa ba za ta aure shi ba, wai saboda wani matashi da ko shiga ba shi da ita ya hure mata kunne. A matsayinka na yayanta, wanne mataki za ka ɗauka bayan kun yi kun yi da ita ta yadda da wancan attajiri, ta ƙi ƙasa ƙasa, ta ƙi yadda da huɗubar ku? Bari mu ji ra'ayoyinku kan wannan batu.
Sunana Hamisu Sadisu Abubakar. Kai, subhanallahi, ai billahi lazi bata isa ba. Idan ku ta matsa sai ta yi wannan, to za ta yi wa kanta kayan ɗaki, mu za mu janye hannunmu, amma wannan attajiri mu a shi za mu tsaya sai ta aure shi.
Ka ana soyayya gaman jini ba?
Soyayya gaman jini? Wannan din idan ta yi shi ba gaman jinin ba ne? Yanzu wannan idan ta bi shi, shi wannan attajirin, ai gaman jini gabaki ɗaya ma zai game mu gabaki ɗaya mun zama attajiran mu ma.
Sunana Usman Yusuf. Gaskiya ni dai a nawa ra'ayin tun da yaya ta ce abin da ta ce tana so shine, amma mu abin da muke so dole abin da iyaye suke so shi take so, amma idan ta ce ba haka ba to shikenan za mu janye hannunmu daga kai, duk abin da za ta je ta yi ta yi, amma mu babu ruwanmu. Mu mun fi so ta auri mai kuɗi, saboda in ta auri mai kuɗi za ta wanke kanta, ta wanke mu, ta wanke har wanda ba mu sani ba. Gaskiya idan ta kiyarda sai dai ta canza gida, gidanta ba kila za mu batan kai ta dawo gidanmu, ba a gidanmu take ba.
Turka shi, yanzu sai wakiliyar mu Zainab Abdulkarim Kofar Na'isa da take ba mu labarin wata mai suyar gyaɗa amaro da ta zama miloniya.
Matashiyar mai suna Tiwa Smith, wacce ta fara a matsayin mai tallar gyaɗa a titi, ta sauya gaba ɗaya, inda ta zama tamkar wata sarauniya tana mai baje kolin kwalliyarta. A cewar matashiyar wacce ke cike da farin ciki, ta fara rayuwarta a matsayin 'yar talla, amma duk da haka ta zama mai nasara a rayuwa. Yayin da bidiyon matashiyar ya samu karɓuwa a kafafen sada zumunta, jama'a sun yaba da inda ta kai a rayuwa. Mutane da dama sun nuna sha'awarsu akan jajircewarta da kuma sauyawar da ta yi.
To Zainab, wannan fashi ake cewa raƙumi da ƙotar ayaba, wai baƙin cikin mai faskare. Mai sauraro, kada dai ka manta fa, kana sauraron wannan shiri na Inda Ranka ne daga nan gidan Radio Freedom muryar jama'a. Kuma kafin shirin ya ɗora, bari mu waiwayi teburin Matawallen Minjibir, wato Aminu Bello, tunda dai an ce da ruwan ciki ne kaɗai ake iya jan na rijiya. To madalla, yanzu sai kotu inda matan nan da ake zargi da kashe makociyarta sakamakon zargin zaman doya da manja ta gurfana a gaban babbar kotun jiha. Wakilinmu na kotu Aminu Audu Baka Noma na da ci gaban wannan labari da ma wasu labarai daga kotun.
Gwamnatin jiha ce da ta gurfa da Amina Musa a gaban babbar kotun jiha ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Usman Na Abba bisa kunshin tuhumar kisan kai wanda ya saba da sashen 221. Kuma an karanto mata kunshin tuhumar amma ta musanta. Lauyanta barista Nazir A. Uba ya roƙi kotu ta bashi kundin bincike. Kotun kuma ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Usman na Abba ta amince tare da bada umarnin a bashi kundin. Kotun kuma ta aike da ita zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 23 da 24 ga watan 1 na shekara ta 2024 domin kawo shaidu. Ana da zarginta da kashe makociyarta mai suna Malama Sa'adatu a shekarar da ta gabata a unguwar Darmanawa sakamakon zaman doya da manja da ke tsakaninsu. Bayan fitowa da kotun, filin Inda Ranka ya zanta da lauyan wadda ake kara, barista Nazir A. Uba, inda ya karin haske kamar haka.
Yau ne aka fara tsayawa a gaban wannan kotu, an karanta mata laifinta ta Musa. Mun nemi kotu da su bamu wasu takardu da wasu kundin bayanai wanda 'yan sanda suka yi a bamu wanda za a su taimaka wajen ita ta shiga defense ɗinta.
A wani labarin kuma daga kotun shari'a musulunci da ke shari'ar Hizba ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Santani Misani Hausawa, 'yan sanda da su gurfanar da wasu matasa wato Ibrahim Muhammad da Shamilu Muhammad bisa ƙunshi tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da shiga waje ba da izini ba da kuma sata. Kuma bayan karanto musu kunshin tuhumar dukkanin suka musanta. Ana da zargin su da shiga gidan wani mutum mai suna Abdulbasi Abubakar Sharaɗa suka ɗauke masa wasu kayayyaki na kimanin naira 2,549,000, inda mai gidan ya musu kwanton ɓauna ya kwana a kangon gidan da ake zargi sun aikata wannan ɗanyen aiki. Hakan ne ba shi sa'ar daƙume su. Kotun da ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 13 ga watan 12 na wannan shekarar domin sake gabatar da su.
To Allah ya kyauta, yanzu sai hukumar Hizba a nan Kano inda take ci gaba da kai samame da nufin sanya kafar wando guda da masu yin miƙa da tauce tsayin mayafinsu, inda a yau Hizba ɗin ta jira a titin gidansu gandun albasa da banana gami da cika hannayensu da mutane 44 ciki har da 'yan 50 da 'yan bori, game da mataimakin kwamandan Hizba Sheikh Mujahideen Aminuddin ke tabbatarwa a filin Inda Ranka. Su ma waɗanda suka shiga komar hukumar ta Hisba sun gaya wa duniya dalilin zuwan Furazani, duk da cewa wasunsu sun ce sam ba shi da nasaba da yin ƙazamin damu. To Allah dai ya tsari tare da saran shuka, ya raba mu kuma da zuwan zuwan kasuwa, wato mutum ya zo a wafi ya kuma koma a iska. Yanzu sai taɗin da ya jibanci aikin jinƙai, inda wani yaro ɗan shekaru 17 ya shaƙi iskar ‘yanci bayan da ƙungiyar nan ta Islamic Foundation ta biya masa kuɗin tara da ya raba shi da wancan gida na ɗan Kande. Tun da fara da mai sauraro, yaron ya tsinci talatarsa a Laraba ne bayan da ya lakatawa wani abokinsa Zabira, wadda hakan ta sanya kotu aikewa da shi gidan ɗan kandan domin fara ɗora sanwar gabza da shi, har ma kuma yayin da ya kuɓuta daga wannan tsautsayi. Mataimakiyar shugabar gidauniyar wato Hajiya Maryam Aminu ke gaya wa duniya dalilin zuwan moɗaran da.
A ba wannan ne na farko ba, daman can ƙungiyar ta saba akan hakan ma ta ginu da zuwa gidan marayu da prison da dai haka dai duk taimako da in ya tashi ƙungiyar tana kaiwa da mabukata masu rauni wayanda suke dai buƙatar tallafi haka.
Shi ma wannan matashi da ya shaƙi iskar ‘yanci ya tabbatar wa duniya cewa tabbas kowa ya sha kiɗa to fa tabbas kuɗinsa ya bayar.
Sunana Bashir Murtala, faɗa muka da abokina shine na yanke shi wallahi ko gari ne yasa haka. Amma in Allah ya yarda ba za a ƙara ba.
To addu'ar mu dai kullum ita ce Allah subhanahu wata'ala ya rawa mu da mummunar kaddara. Yanzu sai fannin mu na neman taimako, inda wani bawan Allah mai suna Bashir Abubakar dan kimanin shekaru 30 ya gamu da matsalar fashewar ƙugu sakamakon hatsarin da ya yi bayan wani mai mota ya yi an gaba da shi yana kan mashin akan hanyarsa ta zuwa BUK, inda asibitin kashi na Dala ke neman kuɗin magani har kimanin naira 2,540,000 domin yi masa aiki. Duka-duka a nan wannan shiri na Inda Ranka ke dasa aya wajen waɗanda suka taimaka wajen ganin wannan shiri ya zo gare ku, musamman Zainab Abdulkarim Kofar Na Isa, Zanira Garba Baban Ladi, sai Zainab Aminu Bakori da kuma Aminu Audu Baka Noma, duka ƙarƙashin jagorancin Madugu Uban Tafiya Nasiru Salisu Zango. Bilaminu El Idris waɗanda na gabatar ke roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya raba mu da talaucin da idan mun sha yagot mu daina zuba ruwa a robar muna jijjige shi. Amin summa amin. Daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.